Wai dan Allah mu mata a haka za mu ƙare? Jari sai ₦5,000, a bawa mazajenmu ₦20,000.
Duk wanda yake yankin Gauraki zai yaba mu Bulda, saboda Bulda mutum ne mutumin kirki.
Ba za mu daina yabawa Honorable Mushafawa Awaisu Hudu Sakwaya ba bisa jajircewarsa da namijin ƙoƙari da yake yi, shi ba zaɓaɓɓe ba ne.
Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Masu saurare, bari mu ɗauko miƙatin shirin daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu, garin Safa, inda al'ummar garin ke godiya ga Yahaya Uba sakamakon haska musu garin da ya yi, da kuma jinjina ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi. Bari mu fara da kalaman Haruna Bello Safa.
Da in yi godiya akan mai girma gwamna, abubuwan da Allah ya sanya an mana shi a garinmu na Safa, an kai sololi ƙwaya 100. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da kai. Sannan na biyu, mai girma gwamna, ina roƙon mai girma gwamna ya taimaka ya duba mai Malam Yahaya Uba Kafin Gana, domin shi dalilinsa yasa aka yi mana wannan aiki. To Malam Yahaya Uba ɗa ne cikakke, irin ɗan da uba yake so ya haifa, domin mai girman gwamna ya haifi ɗa guda ɗaya mai albarka, mai isar da saƙon gwamna duk inda ya tura shi yana kai saƙon shi. Don haka muka zo mu yi godiya nan gidan rediyon Freedom dubu bisa dubu. Muna roƙon mai girma gwamna ya dubi Malam Yahaya Kafin Gana, ya dubi wani guri mai girma mai albarka ya ɗora Malam Yahaya Uba. Bayan gurin da aka bashi bai ishe shi ba, ƙarfin shi da ƙwazon shi ya fi ƙarfin wannan gurin, domin mai girman gwamna shi ke da gurare waɗanda zai ɗora shi a sama. Muna godiya, muna godiya. Malam mai Yahaya Uba ɗa ne na gari. Ya zuwa Safa ƙauye ce, amma a yanzu Safa ta dawo birni, domin kai in ka san Safa da yanzu, idan ka shiga Safa kimanin ƙarfe 8:30 na dare, sai ka ce ba nan ba ne, sai an yi musu da kai. Domin akan ido na na ga waɗanda sun san Safan suna zuwa, amma ana ta tababa da su, an kawo su ana rikici da ka ji dalilin da yasa ka ji na gama wannan. Malam Yahaya Uba ya zo ya mayar da garin lokaci ɗaya ya koma abu.
Ba wai iya Haruna Bello Safan da yake godiya ga Yahaya Uban ba, shi ma Ibrahim Magaji Safa ya ce yanzu garinsu na Safa ya zama tamkar London.
Na zo in isar da saƙo na gaisuwa da Malam Yahaya Uba da kuma godiya ayyukan abun alkhairin da ya je kai mana a garin Safa. Wannan abun alkhairi a garin Safa shi ne sa na ga bai kamata ba in yi ƙasa a gwiwa in zo in isar da saƙo na godiya ga al'ummar Safa gaba ɗaya. Saboda a yanzu ina giya ma, idan ka je garinmu za ka sha mamaki. Garinmu kan ƙauye ne, amma kuma har ga Allah a yanzu ta wajen haske ya yi haske sosai kamar birni, domin kai idan ka tafi daga nesa, inda da dare ne, za ka iya cewa Gamman House. Allah Yahaya Uba shi ne ya dube mu ya kai mana wannan abun alkhairi. Shi ne ya sa na tako na zo wannan gida rediyo mai albarka domin in zo in yi godiya. Muna kuma godiya 100%. Sannan baya da haka, shi ne shi mai girma gwamna ta sahalewarsa. Ina kuma roƙo ga mai girma gwamna, wannan ɗa nasa da yake wannan abun alkhairi ya riƙe shi hannu biyu, saboda duk irin aikin da ya yi mai na zuwa lungu da saƙo da karkara zai iya kaiwa, yana kai saƙo bisa amana. To irin waɗannan bayan Allah irin su ake so a riƙe hannu biyu domin za su taya shi aiki a gwamnati.
Ibrahim Safa kenan. Tunda muna batu ne na godiya, bari mu koma jam'iyyar PDP inda muka karɓi bakuncin Yakubu Ya'u Bakin Jeji, wanda ke godiya ga Mushafa'u Awaisu Hudu Sakwaya sakamakon ayyukan alkhairin da ya ce yana gudanarwa a ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa.
Ba za mu daina yabawa Honorable Mushafawa Awaisu Hudu Sakwaya ba bisa jajircewarsa da namijin ƙoƙari da yake yi. Shi ba zaɓaɓɓe ba ne, kuma sannan ba wata kujera yake riƙewa wacce aka ce amar appointment ba, amma aiki yake yi tamkar zaɓaɓɓe.
A ƙaramar hukumar Akwai aikace-aikace wadda mutane suka ga da idansu, wasu kuma suke ji, kuma yanzu muke tabbatarwa da mutane wannan aikin yana yin sa a ƙaramar hukumar Dutse da ma Kyawa Local Government gaba ɗaya.
Wani irin aikin yake yi ne a ƙaramar hukumar Dutse?
Amma abin da nake so in gaya maka a nan shine Mustapha Awaisu Hudu bai tsaya a nan ba, tallafi yake bawa ga marayu, sannan yana taimakon al'umma wajen sayan JAMB registration. Duk bai tsaya a nan ba, idan ka dawo uwa uba jam'iyyar PDP, ya zo ya saya mata janareto an sa a ofishin jam'iyya. Sannan akwai garuruwan da ya kai wa ruwan sha Mustapha Awaisu Hudu. Idan ka zo cikin Sakwaya, ya gina famfo tuka-tuka. Sannan idan ka zo ka garin Dan Maraya, ya gina musu famfo tuka-tuka. Shuwarin ya gina musu famfo tuka-tuka. Katika ya gina musu famfo tuka-tuka. Garin Gurum ya gina tuka-tuka. Idan ka je ka Kyawa, ya gina famfo tuka-tuka. Gidan Baushe ya gina tuka-tuka. Idan ka zo ka garin Kargo, ya gina famfo tuka-tuka. Idan ka koma garin Baranda, nan ma ya gina famfo tuka-tuka. Idan ka dawo nan Hausawa, shi ma ya gina musu famfo tuka-tuka. Honorable Mustapha Awaisu Hudu Sakwaya, mu ne maka godiya, Allah isaka maka da alkhairi.
Ko dai akwai buƙata ne a gaba?
Babu wata buƙata, idan da akwai buƙata ma a shirye muke mu bashi gudunmawa.
Yakubu Ya'u Bakin Jeji kenan daga jam'iyyar PDP. Tunda muna batu ne na godiya, bari mu je jam'iyyar APC inda muka karɓi bakuncin dattijo Muhammadu Kura Gurum, wanda ke yaba shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan ta nan jihar Jigawa da kuma wasu zakakurai da ya ce suna jiƙa hantar al'umma.
Wannan bawan Allah shugaban 'yan gwangwan, abin da yake a ƙasar nan, mai girma gwamna, to fa ya kai a yaba masa. Kuma duk wani jaye-jaye na APC da kuma mutanenmu na APC wanda kaga duk iyaye, to irin wannan shugaban 'yan gwangwan Musa Kare ɗinnan, to abin da yake a ƙasar nan sai dai Allah saka masa, Allah dafa masa.
Wani zai ce a shugaba ne na ƙungiya da ake tsammanin dama zai wannan a matsayin wakilci.
Yo ai dama haka ake son shugabanni na ƙungiya. Yanzu kaga irin abin da yake a ƙasar nan, wallahi da hi da Musa Majiya, in an gaya ma abin da suke a ƙasar nan, ba duk ɗan siyasa ne wannan masu afantiman wasu barci da suke yi, shi gahi ba shi da kujera.
Wani zai ce fa ba su da kujera.
Ai shi ba shi da kujera, amma wallahi wannan shugaban 'yan gwangwan a yanzu wannan zancen ne ke gaya ma Nura. To alhamdulillah, alhamdulillah, abin da yake a ƙasar nan Allah saka masa kuma Allah dawa masa. Mu ko muna nan da wa'ad da suke ganin suna da kujera ba sa mara kujera yayi abin da yake a ƙasar nan, Allah ya dafa masa. Nake ga ma mai girma gwamna, irin wa'annan jajirtattun mutanen masu yi wa ƙasa aikin da hidimar da kowa ke murna.
Ko suna da buƙatar ne?
Yo buƙatar da muna nema, mai girma gwamna, ka ɗaga kawar wa'annan bayin Allah. Wallahi daga nan iya tindintin su ne. Kuma nake son a ban dama in gaida uban gidana PS Alhaji Adamu Labaran Hadeja, mutumin da yake alheri dare da rana, da kuma ɗan majalisar nan na Dutse wanda ake kira Tasu Utoje Riga Riga. Kaga wannan ɗan majalisa gaba ɗaya, ɗan majalisa da yake jiga jiga wannan ya gama da su. Saboda haka mai girma gwamna, in dai irin Tasu Utoje za a mayar, to a ƙasar nan dai sanata.
Dattijo Muhammadu Kura Gurum kenan. Duk da ya kan layin na yabo. Shi ma sarkin Fulani mai lakabin Sarkin Tuta Shuwarin ya yaba ne da salon jagorancin mai gidansa a siyasance.
Godiya da faɗakarwa da kuma tallar manufar Adamu Musa Majiya, saboda a gaskiya mutum ne wadda ya ɗaura niyyar nuna matsayi da ɗaukaka irin na jam'iyyar APC ta ƙasa rehen jihar Jigawa a tarayyar Najeriya, domin ita Jigawa State ita ce ta ɗau lamba ta yabo a zaman lafiya da kyakkyawan shugabanci irin na mai girma gwamna Ɗan Moɗi, sakamakon yana koyi da shugabanci irin na hekaran jiya.
Amma wani zai ce fa har yanzu fa sarkin Fulani wannan mamakin cewar ka shiga jam'iyyar nan kuma da gaske.
Yadda da hakan ne ma yasa na zo nake tallan manufar mai gidana wadda ya ɗauko ni ɗungurungum ya karya jam'iyyar PDP rehen Jigawa State Kyawa Local Government, ya dawo da ni ɗungurungum hedikwatar jiha in yi tallan manufar Ɗan Moɗi da Asiwaju da kuma mai girma Alhaji Mustapha Makama Kyawa, Chief of Staff.
Kana nufin cewa akwai babu jam'iyyar PDP yanzu?
Babu, ta ƙare. Yan guntaye ma suna nan suna zuwa ina wankan su a kowane lokaci a yanzu sakamakon kyakkyawar ɗabi'a. Mu shawarar da muke son mu ba wannan gwamnati a APC shine mu da muka shigo kar a ɗauke mu a baki, a ɗauke mu kamar wanda aka kafa ta da mu sakamakon kyawun manufofinta. Mun zo tsakaninmu da Allah za mu bai gwamnati gudunmawa ƙarƙashin Ɗan Moɗi da yardar Allah. Kuma mai gidanmu Dr. Musa Majiya shi manufarsa mai kyau ce, domin yana yin empowerment na mata da matasa. Kuma matasan mu ku ci gaba da biyayya ga wannan gwamnati, domin gwamnati ce mai albarka. Saboda abokina, amini na, Kwamar Tasu Isa Gudduba yanzu haka yana Abuja, yana kan hanyar dawowa kaiwa saƙon mai girma gwamna Ɗan Moɗi ta ƙarƙashin Adamu Musa Majiya. Dan wannan aikin aiki ne wanda insha Allah ta'ala ko suna bacci mun ci zaɓe a APC insha Allah ta'ala.
Sarkin Fulani kenan Shuwarin mai lakabin Sarkin Tuta, sabon ango a jam'iyyar APC, yayin da wani ke yaba wani koko ka yake.
Sadiq mai matasa ne daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu, shi kuma ke kokawa.
A watannin baya da suka gabata mun halarci taro wanda mai girma gwamnan jihar Jigawa ya zo ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin ƙaddamar da aikin ruwa wanda gwamnatin jihar Jigawa take tare da haɗin gwiwa ACReSAL, wato non-governmental organization kenan. Haka zalika mai girma gwamnan jihar Jigawa ya kawo injinan ruwa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu wanda mun gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma abin takaici, abin kaico, can sai muka gano a kafafen sadarwa ana yaɗa hotuna da shugaban ƙaramar hukuma a jikin wannan injina, ana rubutu cewa wai shi ya ka injina. Ku daina coge akan abin da ba ku kai ba, amma ban yi mamaki ba domin coge irin wannan ba kansa kuka fara ba. An je masallatai an gyara su, an ce ku kuka yi. Kun je kun yi fenti, an nan tattaba sili, kun ce ku kuka yi. Shin wai ƙaramar hukumar Birnin Kudu giran ɗin ne yake makale a wani guri? Ya kamata a zo a yi mana bayani. A ƙaramar hukumar Birnin Kudu mai girma gwamna ba taɓa gayyato sa dan ya zo ya kaddamar da wani aiki wanda za a ce yau ciyaman ne ko ƙaramar hukuma ce ta yi wannan aikin ba, sai dai aiki ya zo ya kawo shi nasa na jiha ko kuma hanya ta biyo da shi ya zo wuta ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Wannan abin takaici ne, kaico ne, wannan kuma abin Allah wadai ne da irin wannan mulki da ake tafiya da shi. Amma alhamdulillah, tunda wasu ciyamomi sun hau seti suna abubuwan da ya dace, ya kamata ka je ka dinga koyi da ƴan uwanka abubuwa da suke na tafiya da ƴan siyasa, mutanen da suke taimakon jam'iyya, suke son a ci gaba da kawo ci gaba a cikin wannan ƙaramar hukuma, suke so su taimaki mai girma gwamna domin ranar gobe siyasa ta 2027, su ne abokanan ƙiyayyarka. To wallahi wannan layi da ka ɗauka, muna ƙara faɗa maka ba daidai ka ɗauka ba.
Sadiq mai matasa kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Daga dai ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, ita ma Binta Lado ta ce tana mamaki yadda ake ba wa mata wani tallafi da bai taka kara ya karya ba, ba wai iya su ɗin ba ma har da mazajensu.
Wai dan Allah mu mata a haka za mu ƙare? Jari sai ₦5,000, a bawa mazajenmu ₦20,000, wai jarin shayi? Dan Allah dan Annabi, 20,000 Lipton za a siya ko ice za a siya ko siga ko mai gadi mai jiran kayan shayi shi za a bawa? Haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka duba ka ga yadda mai girma gwamna yake sa albarka a Gagarawa, ba dan komai ba sai dan koyi da manufofin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan
Binta Lado Birnin Kudu kenan. Wannan da haka za mu komo layin 'yan martani, inda Ayuba Kafinta Gauraki ke mai da martani dangane da wata magana da ya ce wani ɗan yankin su yayi kan shugabancin ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Ni dai ɗan cikin Gauraki ne, ni na san abubuwan da Bilda ya mana, ayyukan da Bilda ya mana, kuma mun tabbata na san duk wanda yake yankin Gauraki zai yaba mu Bilda, saboda Bilda mutum ne mutumin kirki kuma mai son ci gaban talakawa. Mu talakawa shine a gaban shi, ba wani cewar ya ba wani kuɗi ya ba wani kuɗi ba. Shi ya nemi taimako ne dai karin kan shi ba a bashi ba. Shine ya zo yake ta ƙalubalanta shi. Mu kuma a iya tunanina garin nan tara, gaskiya in baka yaba mu Bilda baka ka zage shi ba. Ko gwamna Damo da Allah ya saka mai da alkhairi, shi ma ya ba da gudunmuwa 100%, saboda ba mu gani a hanya ga titin mu nan tun daga Kyawa har zuwa Birnin Kudu gwamna ya maida shi lena, tunda abin da ba mu taɓa gani ba ne ba. Kaga saboda haka a kamata a Gauraki dai, yankin Gauraki dai, wallahi wani bai sai zo kalubalanci wani cewar ko gwamna ko Bilda ba, saboda mu dai Bilda ya mana, gwamna ya mana, Allah ya kuma saka masa da alkhairi. Kuma a iya tunanina, kai mai wannan magana, a iya tunanina ni ka san waye Ayuba, kuma bai kamata ba a ce a tunaninka ka zo kana faɗin irin wannan maganganu, saboda wannan maganganu sun yi tsauri, bai kamata ba ka zo kana irin faɗi wannan maganganu.
Ku kenan kun gani a ƙasa.
A mu mun gani a ƙasa, sai dai Allah ya saka mai alkhairi da jagororinsa da mai ba shawara da duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan tafiya ta Bilda da gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya mun yi godiya, mun yi godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma a madadin dukkan jama'a yankin Gauraki, gaskiya muna ma Bilda da gwamna godiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara danƙon zumantaka, Allah kuma ƙara shugabanci 100%.
Ba wai iya Ayuba kafintan ne ke da kalaman martanin ba, shi ma Kabiru Kashi da Rai Gauraki ya mai da martani ne dangane da wancan da ya zo yana cewa ba a yi musu ayyuka a wasu garuruwa da suke yankin mazaɓar Sindimina ba.
Ya zo yana ƙalubalanta ciyaman a bisa ayyukan da ya zo ya shirya mana a ɓangaren Gauraki da kuma gaba ɗaya wannan garuruwan guda tara. Shi kuma ya zo yana wasu maganganu ne marasa ma'ana akan cewa ciyaman bai kyauta ba, ya zo yana yi wa iya ɓangare ɗaya aiki. To ai wanda yake yi shi aka san yana yi. A ciyamomin baya gaba ɗaya shi ya zo ya faɗa mana wani ciyaman ne ya taɓa tasowa ya zo ya aikin ₦10,000 a wa'annan Nan garuruwan gaba ɗaya da wannan yaro ya fito ya zo yana wannan magana. Sannan kuma mun san cewa turo shi aka yi, tunda shi ɗan adawa ne ta PDP, me ya sani akan jam'iyyar APC? Sannan me ya sani a shugabanci? Duk wanda yake a wannan gun, babu wani wanda ya isa ya fito a yanzu ya zo ya magana ya ce ga wani abu da wani ya zo ya taɓa yi a wa'innan garuruwan gaba ɗaya guda tara: Gauraki, Tsohuwa, Gauraki, Sabuwa, Dikkana, Tsallakawa, Kaura, garin Kaɗanya, Safa, garin Ganji. Kowa ya riga ya sani ba a damawa da mu sai a lokacin wannan ciyaman ɗin Muhammad Uba Bilda. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da
Shi kamar me ya muku a wannan yanki?
Ai abubuwan da zan lissafa ma, idan na ce zan lissafa ma kenan ma ƙaramin abu yayi. Na farko abin da zan gaya ma, ya zo ya yi masallaci a nan bakin tashar garin Gauraki wanda dubban al'umma za su amfana, ba wai iya 'yan garin Gauraki ba. Ya zo ya yi rumfuna. Ba'adu bayan haka ya je shi wannan yaron da ya zo wannan magana ya bibiya garuruwan ya gani gyaran famfunan da aka yi, waye ya zo yi wannan gyare-gyaren. A duk ciyamomin baya waye yake zuwa gyara mana famfo in ba shi ba? Mu gani muka yi a ƙasa, shi ya sanya na ga abin da yaron ya bai dace ba, dole in zo in mayar masa raddi. Ya koma ya je ya faɗa wa iyayen gidansa abin da ya zo ya shuka bai samu gurin shuka ba, domin kan dutse ya zo ya shuka, kan dutse ko shuka ba ta fita akan dutse.
Kabiru Kashi da Rai Gauraki kenan. Wannan da haka za mu je ƙaramar hukumar Buji, inda dattijo Sabo Sale Gantsa mai lakabin Ɗan Maliki ya zo gaisuwa da roƙon iri ga shugabancin ƙaramar hukumar ta Buji da kuma jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Mu ne mai girma gwamna godiya ga abubuwan da yake al'ummar talakawa mutanen Jigawa gaba ɗaya. Especially ma mu mutanen Boji. Duk abubuwan da muke da buƙata a gun gwamna ne mana. Da ƙarshe muna ta roƙo, kullum muna roƙo, ko duk abin da ya kamata a yi a Buji lokacin gwamnati dai mu dai mun ga ana yi. Da ƙarshe muna kira har ilau ga mai girma Matawalle. Na ga ya ware shaguna a Sagu, Yaren Tukur, Boji gari ko kuma duk za a yi shaguna. Mai girma gwamna, muna roƙonka da Allah a baiwa chairman dama da ya mana aikin cikin garin Gantsa, ko kuma ita gwamnatin jiha ta mana aikin cikin garin Gantsa.
Wani aiki ne haka a cikin garin Gantsa ne?
Titina ne guda huɗu na cikin garin Gantsa, ɗaya gabar da yamma, huɗu kudu da arewa, wanda tun gwamnatin su da Lamido da aka yi wan ba a ƙara na biyu, na uku, na huɗu ba. Sai za ka erosion yana damu a cikin gari. Sannan mai girma Matawallen Gantsa ya tura 'yan makaranta mutum 475, kowanne an biya musu kuɗin ɗaki da kuɗin makaranta, sai dai ka je kawai da abin da za ka je ka ci. Amma har ka ga makarantar ka shekara 5 ko shekara 4 za ka yi an gama biya. Ya biya WD, ya biya wa BK Kano, ya biya wa Sai Lamido Kafin Hausa, ya biya wa masu NCE Ringim, Gumel, Azare, ɓangaren lafiya ya biya wa Talatu Idi, Health College Jahun, School of Management Dutse. Wannan gaba ɗaya matolan mutum 475 ɗin nan kowa ya biya kuɗin makarantarsa.
Dattijo Sabo Sale mai lakabin Ɗan Malikin Gantsa kenan. Wannan da haka za mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu, taron addu'o'in da mai taimakawa gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ilimi mai zurfi na ƙaramar hukumar Birnin Kudu Bashir Ibrahim Mango yake gudanarwa a kowace ranar Juma'a. Inda a wajen wancan taron addu'a muka jiyo Asabe Birnin Kudu na bayyana cewa.
Wannan gwamnan matasa da yake mana a wannan jihar Birnin Kudu, har ƙauyukan Birnin Kudu, duk Juma'a da mu taru a nan, mu halatta mu taru, ya ba mu abin da za mu je mu yi cefane mu ci, da wanda ba su da mijin da wanda suke da mijin ma, duk gaba ɗayan mu a wannan rayuwa da muke cikin wannan matsatsin wannan hali. Bawan Allah nan ba dan yana taimaka mana mu kan ya ilahi ma ina da mu sa rayuwa. Sai dai mu mar addu'ar Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajarsa, ya ɗaukaka martabarsa Allah. Wannan niyya da yake mana ta alkhairi, tattabara uwar alkawari. Dama shi ɗan gado ne, alherin ma ya riga da ya gaji alherin ne. Ba ɗan samun sama ba ne, shi dama tun asalin sama ya gaji alkhairi. Ɗan gado ne, ba ɗan na koya ba ne. Yawwa, wannan farin ciki da yake samu ko ba Juma'a ba ne yana taimaka mana. Ba ka da ko naira 5 ga 'ya'ya a gaban ka, mutumin nan ya zo ya baka, wallahi tallahi da ka san kujerar Saudiya aka biya maka. Ya mai girma Namadi Dan Moɗi, gwamnan jihar Jigawa, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Wannan gwamnan matasan ya ɗauki irin salo irin naka, kai ma mutum ne mai alkhairi, kai ma ɗan na gada ne. Dan Allah muna roƙo a taimaka mana, a daɗa ɗaɗɗaga mana wannan gwamnan matasan nan na jihar Jigawa wannan na da Allah a taimaka mana, a ƙara masa matsayi, a ƙara masa matsayin da mu kanmu da mu ringa zuwa yana daɗa taimaka mana.
Bayan kammala jawabinta, shi ma Umar Kwalam ya miƙa ƙoƙon bara ne ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa kan Bashir Ibrahim Mango Wanda ke ɗaukar nauyin gudanar da wannan addu'a.
Na gode a gwamnan matasa, ya yi mini komai, kuma duk wanda ya zo gidan nan ya ci, ya sha, ya ƙoshi, ya yi tatil saboda kai gwamna yake taimakawa, dan moɗi saboda kai yake taimakawa, ko plus ko gwamna kana kan daidai na gwamnan matasa. Na yi godiya, ya bani buhun taki dan je in zuba a gona ta saboda kai. Allah ya taimake ka, Allah ya dafa ma gwamnan gwamnoni, gwamnan gwamnoni a Najeriya. Ba samu gwamna mai taimakon musulmin Allah irin ka ba. Duk abin da gwamnan matasa je yi sabida kai yake ɗan moɗi, a daure a bashi babbar kujera wanda je taɓa taimaka musulmin Allah. A taimaka, ni mai maroƙi Umaru Kwalan nake godiya da kai da gwamnan matasa, abin bi ta mansi kowa ya ganka he ya tsotsa.
Dattijo Umaru Kwalam kenan. Bayan kammala jawabinsa, sai mai shirya wannan addu'a kuma mai ɗaukar nauyinta, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, shi ma ya magantu dangane da tasirin wannan addu'o'i da suke yi.
Domin wannan addu'ar muna ganin amfaninta. A ko ba komai muna addu'o'i ga shugabanninmu na ƙasa da na jiha da na ƙaramar hukuma gaba ɗaya da dukkanin al'ummar musulmi gabaki ɗayan mu. Ubangiji Allah ya shiga lamarinmu. Allah ya ɗaga darajar mu. Allah ya taimake mu. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Ubangiji Allah ya taimaki gwamnatin Malam Umar na Dan Modi. Irin abubuwan da Malam Umar na Dan Modi yake yi, Allah ka tallafa masa, Allah ka dafa masa, Allah ka mutunta shi, Allah ka sisita shi, Allah ka darajarsa, Allah ka raba shi da sharrin mutum, aljan, tsautsayi da asara. Domin irin wannan abin da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake, Allah shaida ku shaida, ba a taba gwamna san tsantsan talaka irin Malam Umar Namadi ba, wanda yake takiki yake da fifi ya ga ya kare hakkin mutuncin 'ya'yan talakawa sai Malam Umar Namadi Dan Modi. To za mu amfani da wannan dama da Allah mai kira a matsayin ku na ku iyayenmu maza da mata, domin gaya wa 'ya'yaye waɗanda suke da shekarun su ya kawo under 18, bi ma'ana masu shekara 18, da Allah a sanar da su wajen ƙoƙarin fita a je a yi katin zaɓe. A dalilin shi wannan katin zaɓe, da shi za a je a zaɓi gwamnan jihar Jigawa, da shi za a zaɓi shugaban ƙasa, da shi za a zaɓi Honorable Injiya Magada Aliyu, da shi za a zaɓi dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC wanda Allah ya tsaye da shi. Saboda haka iya da kyau ka riƙe wannan katin zaɓe naka ba da wani abu ba, domin amfanar kai da kai. Mai girma gwamnan jihar Jigawa ba abin da mai illa irin mu zo mu bashi ƙuri'a. Kowa ya san Birnin Kudu mun fi kowa ƙuri'a. To za mu ƙara zabga Malam Umar na Badu ƙuri'a ninkin ba ninkin 2023 insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya wuce gaba.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan, mai lakabin gwamnan matasa. Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.